Akwai mubtada'a, akwai mu'tada, an gane ko? Akwai kuma mumayyiza. Mubtada'a matar da yanzu ta fara jinin haila, wata da farawa da cuta, da jinin cuta take farawa. Budurwa ce yanzu ta fara jinin haila, amma kuma ta ɗore da na cuta. To kaga wannan asali ba ta da al'ada sananniya. Ba za ka ce mata ki koma kwanakinki na da ba, ai bata fara ba, ita yanzu ta soma, da farawa da kaso da gamawa. To anan malamai suka ce hukuncin irin wannan macen sai ta koma ta yi amfani da kwanakin sa'anninta. Idan a gidansu akwai sa'ar haihuwarta, yadda wacce take bi, an gane ko, ko sakuwarta ta haihuwa, to sai a gina mata hukunci akan na wannan ƴar uwar tata. Idan yayarta tana haila duk wata kwana uku uku a farkon wata, to ita ma sai a ɗora ta akan haka. Da wannan kwana ukun sun zo, to sai ta daina sallah a cikinsu a wannan lokacin, ita mai jinin haila ce. Amma da sun wuce, na waccan ya ƙare, ta yi wanka ta koma sallah, ita ma sai ta yi wanka ta koma sallah. Jinin sauran na cuta ne, sai a ci gaba da nema masa magani, amma ba za a daina ibada dan shi ba. Wannan hukuncin mubtada'a, wacce ta fara jinin haila. To sannan akwai mu'tada, macen da ta daɗe tana al'ada sannan jinin cuta ya zo mata, ita ta saba, ita kan jinin cutar ya zo mata daman ta saba duk wata ko dai kwana 3 take, ko kwana 4, ko kwana 5, ko kwana 2, kuma ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, ita ta san kwanakinta. To ana cikin haka sai wata matsala ta faru, sai jinin cuta ya zo mata. Kila ta yi fulanin ne, kila wani yanayi ne ta samu na canjin rayuwa, da tana rayuwa a ƙasa mai zafi ta koma ƙasa mai sanyi, ko da tana ƙasa mai sanyi ta dawo ƙasa mai zafi, ko da ana da wadata ana cin mai daɗi, yanzu kuma wadatar ta canja aka dawo ba a cin mai daɗi, ko kuma ta canja yanayin cin abincinta. Domin hatta cin abinci in ya canja, shi jini yana tafiya ne da me? Da yanayin ɗan adam. Idan ana rana jini yana canjawa. Shi yasa zaka ga ko namiji mai haɓo in ana rana sai ya fara mai haɓo, saboda jini yana karɓar canjin yanayi. Hakanan mata da an fara azumi jinin su yana canjawa, sai a fara rikicin jini, saboda yanzu sun canja tsarin cin abinci. Shi jiki yana karɓar sauyi. Ina fata an gane. To ita mace idan mu'tada ce, ta saba jinin haila, sai jinin cuta ya zo mata, to tana da sauƙin matsala. Sai ka ce koma al'adar ki ta asali. Da yaushe kike jinin haila? Duk farkon wata, kwana nawa? 3. To shike na riƙe wannan kwana ukun. Yanzu duk farkon wata in waɗannan kwana ukun suka kewayo, sai ki daina sallah in dai da jini. Da sun wuce sun ƙare, ko jinin bai ɗauke ba, yi wankan ki ki koma sallah. Yanzu kin gama haila, jinin cuta kuma kika ɗora a kai. An fahimci biyun nan? To sai mumayyiza. Mumayyiza ita ce macen da jininta na al'ada da na cuta yana bambanta. Manzo Allah ya bada formula wanda zamu ji ta gaba a hadisi. Shi jinin haila baƙin jini ne. Kun san jini yana da kala biyu, akwai ja, akwai baƙi. To shi jinin haila baƙin jini ne, ba jan jini bane. Shi na cuta zaka gan shi jajir, amma na haila baƙi mai kala hanta shine jinin haila. To idan mace tana lura da wannan kalar jinin, da lokacin da ta ga baƙi ya fara zuwa, to shine na haila. Mumayyiza kenan, mai tantance jini. To sannan shi jinin haila ya fi ƙarni. Shi jinin istihada baya ƙarni, yadda ka san jinin ciwo normal ne. Sannan shi jinin haila lokacin da yake fita mata suna ji, yana da signing. Wata mace in za ta fara haila ta fara ciwon mara kenan. Wata mace in za ta fara haila sai ta fara fushi, ɓacin rai ya fara zuwan mata kenan. Wata mace in za ta fara haila sai ta fara kwaɗayi. Wata mace in ga su nan dai abubuwa, shi ana gane shi. Amma shi jinin cuta bai da wani signing, haka kawai yake zuwa. To daka idan mace tana iya bambance jinin baƙin da jan jinin, to wannan shine hukuncin da za a bata. Amma akwai matan da da jinin hailarsu da jinin cutarsu duk kalarsa ɗaya ne, ko dai duka ja ne ko kuma duka baƙi ne. To irin wannan ba a ɗora su akan wannan, sai ka ɗora su a ɗayan hukunce-hukuncen can na baya da muka faɗa. To duk inda mace ta kai ba za ta fita daga ukun nan ba. Shine manzo Allah ya ce damul haidi damun aswadun yu'rafu. Shi jinin haila baƙin jini ne, ana gane shi da wannan kala ta baƙi, yana da duhu, yana kala hanta hanta. An gane ko?
Wannan hukuncin a takaicen takaicewa duk wani namiji first aid ne na duk namijin da ya aure, ya kamata a ce ka san wannan. Dan ko ba haka ba, kullun kai ta kirawa matarka malami kana haɗa su. Malam, wallahi ga ta za ta yi ma bayani. Kai ya kamata a yi wa wannan bayanin ka share hawaye. Amma da yawan abubuwa first aid kuma dole kana da alaƙa ka san wannan, tunda dai za ka yi aure, ko ba haka ba?